Barka da zuwa tashar tsakar gida. Mansura Isa ta shiga rigimar gwasaken masu kuɗin Najeriya, Abdulsamad mai kamfanin Buwa da Dangote. Wata rigima da ta barke tsakanin Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanin Dangote Group, da Abdulsamad Isyaku Rabiu mai kamfanin Buwa ga ministan ciniki da masana'antu. Bayan da Aliko Dangote ya aiki da wata takardar koke kan kamfanin siga na Buwa da ke Fatakwal ta jihar Rivers, kan cewa kamfanin ya saba wa doka da tsarin sarrafawa da kasuwancin siga na ƙasa, inda yake sigan yana sayarwa a gida kawai maimakon fitar da shi ƙasashen ƙetare. Sai dai wasu na ganin yayi wannan koken ne bayan da Abdulsamad ya bayyana ƙudurinsa na ƙin ƙara farashin sigan a watan azumin da ke gabatowa. Sanin kowa ne duk shekara da zarar watan azumi ya gabato, kayan masarufi musamman suka ke tashin goron zabi, wanda hakan ya sa shugaban kamfanin na Buwa ya ba da sanarwar duk wani dilan da yake siyan kaya a gurinsa, in ya ƙara farashin kaya da azumi zai ƙwace lasisinsa, wanda hakan ya sa har yanzu sigan bai tashi ba saɓanin da. Sai dai a wata wasiƙa da Abdulsamad ya maiwa da ministan cinikin da masana'antu kan koken da aka shigar a kansa, ya bayyana cewa Aliko Dangote baya son kishi a kasuwancinsa ne, shi yasa suka haɗa kai da mai kamfanin Flour Mill John Coumantaros suka shigar da koken, amma masana'antarsa na gudanar da komai bisa tsari da ka'ida. Wannan hatsaniya ta zama sabon maudu'in tattaunawa a shafukan sada zumunta, inda ake ta tafka muhawara, yayin da mafi akasari musamman Hausawan namu ke tattara wannan laifi ga Aliko Dangoten. Inda Haddatta Asali fiye wani rubutu da ya karaɗe shafukan sada zumunta kan wannan batu, inda ya rubuta cewa, mu kai ƙarar Dangote gurin Allah. Attajirin ɗan kasuwa Aliko Dangote ya rubuta takardar koke zuwa gwamnatin Najeriya, yana ƙara attajirin ɗan kasuwa Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabi'u, shugaban kamfanin Buwa, saboda Asamad ya ƙi amincewa da buƙatar Dangote su ƙara farashin siga saboda azumin Ramadan. Dangote ya rubuta takardar koke zuwa ga ma'aikatar harkokin kasuwanci, yana buƙatar gwamnatin ta rufe kamfanin siga na Abdulsamad da ke garin Port Harcourt. Laifin Abdulsamad a gurin Dangote shine ya ƙi amincewa kuntatawa talakawan Najeriya, musamman musulmi, ta hanyar ƙara farashin siga. Yanzu haka Dangote ya haɗa kai da wasu kamfanonin da suke samar da siga a Najeriya domin su karya kamfanin samar da siga na Abdulsamad. Abin da suke buƙata a gurin gwamnati shine ta rufe kamfanin siga na Abdulsamad ko kuma a haramta masa sayar da siga a Najeriya. Dangote yana ɗaya daga cikin manyan 'yan jari hujja kuma 'yan gurguzu da suke jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin tsada da wahala. A ƙasar Zambia, Dangote yana sayar da buhun siminti akan farashin naira 1,100 da naira 50. A Najeriya kuma yana sayarwa 4,000. Dangote ya yi ƙarfin da ba zai karye ba a Najeriya. Yana da alaƙa da wasu manyan miyagu a cikin gwamnati da suke mara masa baya, yana kuntatawa al'umma. Allah ya kawo mana Alhaji Abdulsamad ya fito daga gidan ilimin addinin Musulunci, hamshakin ɗan kasuwa mai tausayi da tsoron Allah. Su Dangote suna neman sa karya shi. Insha Allah ba za su ci nasara ba. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka a cikin kasuwancin Abdulsamad. Allah ya shirya da Dangote, idan ba zai shirye ba Allah ya karya shi, ya ruguza kasuwancinsa, amin. Ko da ganin wannan cece kuce yayi kamari a media, sai Mansura ta fara rubuce-rubuce na kare muradan Dangote, inda ta bayyana hasada ce kawai ake yi masa, kuma ya fi ƙarfin masu son ganin sun rusa sa, inda ta rubuta, "Babana maganin kukana, fitaccen mutum a Afirka. Allah ya ci gaba da kare ka, amin. Abin da kai da abin da kake yi da abin da ka cimma a rayuwar nan ya isho ne rayuwar har abada. Kowane watan azumi kana kashe sama da biliyoyin nerori wajen tallafawa marasa ƙarfi, marayu da ƙungiyoyin sa kai na musulmai a faɗin duniya. Muna ɗaya daga cikinsu. Ma'aikatan da ke ƙarƙashin gwamnatin Dangote sun fi ma'aikatan wata gwamnatin jihar. Matatarka da ke Legas tana ɗaya daga cikin matata mafi girma a yanzu haka. A kowane asibitin gwamnati da na ziyarta, ina ganin ginin Dangote wanda aka cika shi da kayayyakin aiki domin tallafawa inda ba su da ƙarfi. Ba na so ne magana da yawa, amma akwai abin da hankali ba zai ɗauka ba. Kai na daban ne, kai na musamman ne, kai kaɗai kake tilo, kuma kai na gaske ne. Ba za ka taɓa cutar da mu ba, ba za ka taɓa cutar marasa ƙarfi ba, ba za ka taɓa ƙara ɗora mana wata wahala ba. Babana Dangote, na faɗa ku je ku rungumi transformer. Wallahi wallahi shara aka yi mishi, domin in baka san mutum ba za ka yadda da koma me aka faɗa akan shi. Amma kuma in ka san mutum wallahi wallahi dole ka fito ka yi magana. Wanda ya san halacci kenan. Na yi magana domin ya kyautata min a rayuwa. Na yi magana don ba zan taɓa mantawa da alheri da kyautatawa da shi da yaran shi suke min ba. Na yi magana na san mutane nawa ne suka canza wa rayuwa ta hannuna. Allah ya sa ku gama da lafiya, amin. Ga masu bibiyar shirin Farin Wata Shakallo da Adam A. Zango ke kawowa a tasharsa, a yau kashi na ƙarshe cikin zango na farko na shirin zai zo, kamar yadda Adam A. Zango ya bayyana a shafinsa bayan ya wallafa tallan shirin. Game da batun batan dabo da shahararren mawaƙin na Alkamis Ɗangata yi, tashar fim Asusu ta ci gaba da bin diddigi don gano muku gaskiyar lamarin. A ƙarshe dai, mun gano cewa Alkamis Ɗangata, wanda ɗa ne ga Malam Tukur, limamin unguwar Sabon Gari, ya yi wa wata yarinya ciki ne inda ya yi yunƙurin zubar da cikin.
Da hakan bai yi bai yunƙurin kashe ta domin kada asirinsa ya tono. Ko daga nan haka bata cimma ruwa ba, sai ranta a nakare, inda ake neman sa ruwa a jallo babu shi babu labarinsa.
Kawata?
Na'am.
Me nake gani haka?
Ɗan gata.
Subhanallahi.
A ce ɗan malami da waƙa, yanzu ka ji aika aika da yayi. Fi sabilillahi ka je ka aika ka dubgawa yar jama'a ciki. Ina amfanin wannan? Kana ɗan malami.
Luke, ba mu da alaƙa da shi. Dama audition ya zo yi kuma bai ci ba.
To kafin ki kashe kanki, bari in kashe ki da kaina kafin gwamnati ta tuhume ni wai don kin kashe kanki.
A cikin gidana a ce a samu ɗan da zai yi wa wata ciki.
Wai kina so ki ce ma ɗan gata wanda nake sauraron waƙoƙin shi a rediyo? Gaskiya ban ji daɗi ba. Ba ni da wani guri a rayuwana irin in ga wannan bawan Allah ido da ido.
Hello abokina.
Ashe baka da mutunci kai?
Yata yanzu a rayuwanta ba za ta taɓa mantawa da kai ba.
Da ban na faɗa muku cewa kar a kawo kowa cikin wannan kamfanin. Saboda shekara na 12 kenan a cikin wannan kamfanin ban taɓa jawo muku rigima ba ko abin faɗa.
Ku ci gaba da kallon shirin Farin Wata Sha Kallo a kan YouTube channel ɗinmu mai suna
Adam A. Zango Official.
Ku kasance da mu ranar Juma'a misalin ƙarfe 8.
Farin Wata Sha Kallo.
Farin Wata Sha Kallo.
Farin Wata Sha Kallo.
Farin Wata Sha Kallo.
Ka zama na farko a gaban wayarka ko talabijin ɗinka domin kallon wannan shiri da misalin ƙarfe 8. Kada ka bari a baka labari. Farin Wata Sha Kallo ɗaya ne tamkar da goma. Za ku sha kallo.